Jama'a, ƙasar mamaya fa ta fito ta tabbatar da cewa dakarun Lebanon ba su ne suke yaƙi da ita ba, wanda ta ce dai akwai wasu ƙasashe da ake ɗauko makamai ake harbawa, ba daga cikin Lebanon ba ne. A yau yau ɗinnan ta fitar da haka. Kuma hakan ya biyo baya ne inda a karon farko dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun Mai Nasara, suka barar da jiragen ƙasar, wato jiragen mamaya har guda biyu, wato F-35, wanda suke musu lugudan wuta kuma suke sauke musu dogayen benayensu a guraren da wa'anda ba su je ba su gani ba. Inda a yau ɗin nan an sa an dakarun Mai Nasara sun lalata wato wa'annan jiragen har guda biyu, sun samu nasara a kansu. Sannan su da kansu kuma, sannan ga kuma irin ragargaza su da suke yi ta ƙasa da kuma lalata musu tankokinsu da kuma ƙoƙarin ƙarar da sojojin ƙasar mamaya, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya ta koka ta ce ita fa yanzu ta tabbatar da cewa wallahi ba wai da dakarun Mai Nasara take faɗa ba. Diyan da aka yi, akwai wasu manya-manyan ƙasashe, kuma ƙasashen kuma ba Iran ba. Sun haukace fa, suka ce ba fa Iran ba ce, wai suna tunanin ko China ko Rasha ko kuma Koriya ta Arewa, akwai dai sojojin da suke kama musu, inda suka ce su na farko ba sa ganin inda makaman nan suke zuwa suke musu ɓannan nan. Na biyu, su kansu bindigun da dakarun Mai Nasara suke amfani da su bindigu ne wanda duk irin rigar kariya bulletproof da suka saka, to bullet ɗaya sai ya ratsa wannan bulletproof ɗin, ya fasa su, ya kashe su. Duk irin yadda za su yi su yi shiri wajen sa hular kwano da sa bulletproof da sa komai da kuma ɗauka, ita ce duk dai wasu motoci da suke la'akarin cewa wani ƙaramin bom ko kuma wani bullet ba zai ɓura su ba, inda suka ce fa dakarun Mai Nasara bullet ɗinsu babu wani kariya, babu abin da yake kare shi, kuma sannan ba wata kariya da yake musu. Inda suka fito suka tabbatar da cewa su suna da yaƙinin cewa akwai wasu manya-manyan ƙasashe ko kuma akwai wasu ƙere-ƙere da aka yi musu, aka zo aka ba su na daban, wanda gashi nan yanzu suna nan suna zubar musu da sojojinsu, hatta kai fagen cewa yanzu suna zubar musu da jiragen su. Bar maganar jirgi mai saukar angulu, bar maganarsa mai iban gawawwaki ko kuma mai kai hari, shi kan wannan daman tun farkon fada ake sauke shi. To yau an harbe mata manya-manyan jiragenta da take ji da shi har guda biyu, wanda da shi ne take kai hare-hare zuwa gidajen talakawa. Kuma dakarunmu, dakarun Mai Nasara, sun fito sun tabbatar da cewa daga yanzu zuwa ɗan lokaci kaɗan suna da yaƙinin cewa duk jiragen yaƙin ƙasar mamaya sai sararin samaniyar a Lebanon ya gagare su shiga, bayan fatattakarsu da ake yi ta ƙasa da kuma missile missile da ake haukata su da su, da kuma yadda ake zuwa ake mamaye dukkan garuruwan da suka ƙwace sama da shekara 30, sama da shekara 30, wanda suka ƙwace su a hannun Lebanon, wanda sun kafa garuruwansu, sun kafa ƙauyukan, sun kafa komai. A yanzu haka dakarun Mai Nasara sun bi sun kwakwato wannan, har ma sun fara kai ɗauki zuwa guraren da aka ƙwace na ɓangaren Falasɗinawa kenan. Bar maganar sojojin ƙasa, sojojin ƙasar su kan hatta kai ta kawo a yanzu kuliyoyi da namun jeji ne suke zuwa suke cin naman sojojinsu, suke cin naman sojojinsu, saboda sun kashe ɗin, sun kashe ɗin, an turo a zo a ɗauke, abin ya gagara ɗaukewa. Da zan sa muku bidiyon yadda ga su nan an ɗauke su a ido a gado, wanda mutum ɗaya zai ɗauka ta nan, mutum biyu za su ɗauka ta nan. Gashi nan wanda suka ɗauka ɗin da su ɗin an yi lebur ɗinsu, har ta kai ta kawo kuliyoyi ne suke cin naman su. Wallahi ga su nan a zube yadda kuka san dabbobi, wanda in aka ce maka wa'annan sojojin mamaya ne ba za ka yi musu ba. Ga kuma bidiyon yadda suka cika motoci, suka cika motoci wajen tinkarar dakarunmu, dakarun Mai Nasara. Nan ma suka dinga bin motocin nan ɗaya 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 kan ɗaya, suna tarwatsar da su, suna tashi da dai abubuwa da yawa. In ko gani wallahi za ku ce daga shiri ne. To a yanzu haka ƙasar mamaya ta koka kuma tana neman a kawo mata ɗauki da kuma nuna duniya cewa ita fa ba da dakarun Mai Nasara take yaƙi ba, duk yanda aka yi akwai wata ƙasa da take yaƙi da ita. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kalmar Allah ce kawai take.